Yake ba menene da me, ai na mishi asiri ne, na gama da shi, kaza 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 kaza, ai mama shi ni take zagi ba shi ba. Kuma dukka ke mazan jarradiya da zan faɗa musu zagin da yake zuwa yana musu, sai kin sha mamaki. Ni na saki baki wai ina son shi saboda ni mahaukaciya ce a soyayya, don haka ake cutata. Maryam ma haka na gwada mata ƙauna a duniya, kaman uwa ɗaya uba ɗaya muka fito. Don haka ba wuya galbina na buɗe ma mutum in ina son shi, in kuma ban san shi ba na son shi. KCMC su waye a duniyan nan, waye bai zaga ba? Zol waye bai zaga ba? Ashe ni ma yana zuwa yana zagi na a gurin, ko kunya bai ji ba, ya dubi tsabar idan ki Zol ya ce wai yana son ki. Ya je ya gaya ma Mimi ya ce wai ni ne na je na ce ina son shi. God forbid, ba a haifi namijin ba. Kuma wallahi ya ci darajar uwata, ta hana ni, ta ce ya ci darajar aure na da ya yi. Wallahi wallahi da TikTok sai ya gagare shi. Wallahi da ko an ce ya sa kyamara a fuskar shi ba zai sa ba. Kuma wallahi da ni da shi mun sa kafan wando ɗaya. Ai ba sai kin wahalar da kanki ba. Uwar shi ba ta da zambi, ɗan kuka ne mai ja uwa jifa. ‘Ya'yan da ya haifa zaki ce da izinin Allah da matan auren da yake bibiya, Mimi ya ce ta kashe aurenta da ita, in sha Allahu shi ma sai an nemi matar shi alfarman Annabi da Kur'ani. Wa ya sani ma ko ana yi? Ya ce wai yayyen shi da ƙannan shi aini suke zagi, suke cewa na ɓata mai rayuwa, na yi menene. Duk bidiyon da na yi akan mamashi ni ba ni na ƙirƙiro ba, shi ya faɗa min, ya ce mamashi ta ce ki da wala kida. Kuma ne bidiyon na sa. Sannan da yake bai da kunya zai zo ya ce min wai in yi bidiyo in ce wai ba shi ya fito da ni ba, alhali ban sani ba ya saci ragum sirri na, ban sani ba ya sata ya haɗa da wayata, sabida haka nake miƙa mishi wayata, in ya zo ya bincike ya goge abin da zai goge. Ya bincike a jawwal ɗina, na ba shi wuƙa da nama. Wallahi al'azimu Muhammad, idan na duƙufa ina mishi salloli, ina karanta mishi hasbuna wallahu wa ni'mal wakil, wallahi rayuwar shi sai ta ɗaiɗace. Ina tausaya ma 'ya'yan Muhammad, sabida ni ma ubana ina da yaƙini bai ma ɗan wani haka ba, amma ni ya yaudare ni, ya zalunce ni, ya ha'ince ni. Duk wannan badakalar da nake yi ake zagi na, 'yan hajjojin garin nan suke zagi na, 'yan Najeriya su zage ni, duk akan Muhammad ne. Amma duk bai duba ba, ya keta min alfarma ya taka, sannan ya je na zagi na. To alfarman Annabi da Kur'ani, ni mai mana na bari ko bayan raina ke ce shaida na, ban yafe mishi ba, ban yafe mai ba. Kuma alfarman Annabi da Kur'ani sai an ma 'ya'yan shi wanda ya haifa. Har abada ba zan yafe wa Muhammad ba, wallahi ban yafe mishi ba. Ina ta cewa Muhammad astaghfirullah, Zol Zol ba Muhammad na ainihi ba, Zol ban yafe ba, wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba har abada. Jama'a sun shaida, duniya ta shaida. Kuma mamar shi ta neman mishi magani, yana da taɓin hankali. Wallahi Muhammad ya taɓu, wallahi wallahi Zol ya taɓu, ya taɓu. In ta ji wannan voice ɗin nawa, ba ni da yadda zan yi, nayi nayi ya kai ni wurin ta ma don mu gamu in gaya mata ƙarerayin da ya yi, ƙarerayin da ya yi, amma Allah bai yi ba. Amma Muhammad ya taɓu, ta neman mishi magani. Akid wallahi yana da matsala a ƙwaƙwalwar shi, ya yi gamo a gurin bibiyar shi, kila ya je ya nemo aljana. Wallahi ni kuma ban isa in lalata idan ne mishi asiri, Allah ka mayar akan ɗana. Ban taɓa kai kuɗi na gurin malami ba, ba ma kan shi ba, wani ɗa namiji a duniya ni ban ma yadda da asiri ba, sabida na taso a gidan sunna ne. Amma wai aka ce ta ce wai asiri ne ma ɗanta, to Allah ya saka mai. Idan ni asiri na mai na mallake shi, da ya je yana bibiyar ki da ke da Mimi, ke ma asiri kika mai. Idan mu 'yan talab ne, tana zage mu tana cewa ɗanta ya fi ƙarfin ya auri ɗan talab, in ji shi fa, don ba da ni da ita muka yi magana ba, shi ya zo yana gaya min. Ya ce mama shi ta ce na ta fi ƙarfin ni, na fi ƙarfin ta aure ni, ya aure ni 'yar hajja 'yar talab. To idan ni 'yar talab ce, Mimi Mawalid ta kayyali jama'a a ce Mawalid ta mishi sharri. Kun san dai 'yan garin nan da haɗin kai. Idan mu 'yan talab ne, ita da ta zo ta faɗi albarkacin baki.